إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da kaiwa yammacin yau Litinin 24 ga watan 23 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam na shekara 1435, wanda ya daidai da 18 ga watan 8 miladiya 2014. Kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi darasi na uku a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Bulugul Maram na babban malamin nan Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah ta'ala shi gafarta masa ya kai haske da rahama cikin kabarinsa, kuma Allah ta'ala ya sa mu yi amfani da abin da ya zamanto littafin ke karantarwa. In ba mu mance ba, muna cikin ainihin babin farko, abin da ya shafi ruwa ko kuma ruwaye. Sannan mun karanta hadisai ɗaiɗai guda biyar, za mu tashi kan hadisi na shida ko? Hadisi na shida. Eh? To shine hadisi na tara. To shikenan, za mu tashi kan hadisi na tara ko hadisi na shida. Wasu sun ce hadisi na shida ne a abin a nasu, wasu sun ce na tara ne. Na nawa? Na shida kai ma naka ko? To shikenan, wasu na gwada na shida ne, wasu na gwada na tara ne. Dalili saboda irin ƙarin ziyada da ya zamanto ake, wasu ana namban wannan ziyadan, shi yasa ya zamanto tara. Ba to ba kuskure ne ba, yiwa mun fahimta. Malam yake cewa mai wallafa littafi rahimahullahu ta'ala, an rajulin sahiban nabi sallallahu alaihi wa sallama qala na'a rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an tagtasila al-mar'atu bi fadli ar-rajul aw ar-rajul بفضل المرأة وليقترفا جميعا. أخرجه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح. ما لم يتي وعن رجل صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. حديث يا زود wani mutum, wani mutum, amma dai shi innan sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ambaci mutumin ya zo kuma an definite, ba san shi ba, na kira, ba mu'arrab ba ne, ba san shi ba. Wannan zai iya kawo illa ma hadisin ko ba zai kawo, dan idan aka rawaito daga cikin masu ruwaya aka samu rawin majhulun, hadisi yana iya zamantowa da'ifi. To amma a cikin ruwat din in ya zamanto ba sahabi ne ba, idan ya zamanto ba sahabi ba ne, aka samu an ɓoye sunan wani mutum daga cikin masu ruwayan malaman hadisin, sai aka ɓoye sunan wani mutum, ko dai tabi'i ko tabi'i tabi'i ko wanda suke bayan su, aka samu wani mutum an rufe sunansa, ba a same shi ba, a ambace shi ba, aka ce rajulin, sai ba a ambaci mutumin ba da sunansa. To hadisi yana iya gangarawa cikin da zai zama to an kiyarda da hadisin saboda rufe wannan sunan mutumin, ba a san ba shi adili ne ko ba adili ba. To amma sahabbai fa kullum udu, Allah ne ya adiltar da su, su Allah ya tsaftace, saboda haka baya taɓa ainihin martaban hadisin, saboda an rawaito hadisin daga wajen wani mutum amma sahabi ne, ba a ambaci sunansa ba, hadisin yana nan a matsayinsa na inganci, ba za a ce an ba ambaci sunansa ba ya zama matsala ma hadisin. Me wa mun fahimta? قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل المرأة بفضل الرجل. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mace kar ta yi wanka da sauran ruwan da namiji ya yi wanka ya bari. Me wa mun fahimta? Idan mutum ya yi wanka, idan miji ya yi wanka na janaba a cikin bokiti, sawa ko cikin buta ko cikin baho, sai wanka na janaba sai ya bar sauran ruwa.
To matan ta zo ita ma ta yi wanka da wannan ruwan, annabi ya hana. Awir rajuli bi fadl mar'a, ko shi namijin matar ta yi wanka ta bar mara saura, shi ma ya zo shi ya wanka, an hana. Me za su yi in za har dai dole sai sun yi wanka da bokiti guda? Sai annabi ya ce wal yaktarifa jami'an, sai dai kowa ya dinga kamfatar ruwan su yi wankan a tare tare. Mun fahimta? Mun fahimci abin ko? Annabi ya hana matar ka ta yi wanka ta ban ma sauran ruwa ka je ka yi wankan me? Kowane irin wanka ko a'a wankan janaba? Ha? Wankan janaba, wankan janaba. Kar ta yi wankan janaba ta bar ma saura ka je ka yi da shi. Kuma a nan sai aka ce an hana ne, sai aka ce sai dai su kamfata gaba ɗaya. To wannan ya shafi har da kaman buta ko wanda shi bai shafi buta ba, har da buta kenan. In buta ne wani ya ce ba matsala ban da buta, wani ya ce a har da buta. Tunda an ce kadda mutum ya in mutum ya yi wanka ya bar sauran ruwa a buta a matsayinsa na namiji, ya bar saura ne ko kuma bai bar saura ba? To an ce kar a yi wanka da sauran ruwan wankansa ne ko bai, buta ya shiga kenan? Eh, buta ya shiga kenan ko? Dama kai ne kace ko ka sake kenan, kace ban da buta. To yanzu idan mutum ya yi wanka da buta sai ya bar sauran ruwa, ya bar sauran ruwan wanka ne ko bai bar sauran ruwan wanka ba? Eh, ya bari ko bai bari ba? To banda ya shiga ciki ko bai shiga ba? Me yasa? Sai ce dalilin da yasa ya zama to buta bai shiga ba saboda an ce wal yaktarifa jami'an, buta ko ba a garf. Idan da da buta kaga kenan za a ce sai dai su dinga kwararawa tare kenan. Ya to Abu da ya rawaita hadisi, hadisi ne kuma ingantacce. To da aka hana, tunda annabi ya hana, to wannan hani din haramci ne ko kuma karatu abin hani ne wanda yake na hai tanzihin ne? To me yasa ya zama to karatu tanzih kenan? To wannan shine ko matsalar da za ta taso. A duk da haka dai, amma a nan ba annabi yana cewa ruwan ya najastu ba ne, ya dai hana ne. Ko mun fahimci kadiyan ko? Shin wannan ruwan ya in dai mutum yayi wanka ya bari najasa ne ko ba najasa ba? Eh, ba najasa ba ne dai, annabi dai ya hana ne dai kadai. To tun da yake haka ne annabi ya hana, to a ka'idan malaman usul shine annahyu aw al-amr mujarrad an al-qara'in yufidu al-wujub, in hari ne kuma yufidu at-tahrim. Saboda haka kenan haramun ne mutum yayi wanka da sauran ruwan matansa? Sai mu ce eh, sai an ja doguwa saboda abin da ya zama to zai biyo gaba. Mu je gaba mu karanta hadisi na gaba sai mu tattauna matsalar da kyau. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaktasilu bi fadl Maimuna, akhrajahu Muslim. Wa li ashab as-sunan iktasala ba'd azwaj an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi jafnatin فجاء ليغتسل منها فقالت له إني كنت جنبا، فقال إن الماء لا يجنب. وصححه الترمذي وابن خزيمة. عبد الله بن عباس، عباس بن عبد المطلب، عبد المطلب بن هاشم، wanda Abdullahi ɗan Abbas shi suna ainihin wato ‘ya'yan baffanu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba haka ba ne? Wato kaninsa ne kenan ko? Domin Abdullahi ɗan Abbas ne, Abbas kuma ɗan Abdul Muttalib ne. Abdullahi baban manzon Allah sallama ɗan waye? To kenan suna ‘ya'yan baffanu kenan ko? Suna ‘ya'yan maza ne. Shi Abdullahi ɗan Abbas an haife shi shekaran hijira na shekara 3. An haife shi bayan hijira da kafin hijira, kafin a hijira da shekara 3. Kafin a hijira da shekara 3 aka haifi Abdullahi ɗan Abbas. Wato an tafi da shi lokacin yana shekara nawa kenan? Ya tafi garin Madina yana shekara 3, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a da Allah ya fahimtar da shi, Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawil. Allah ka fahimtar da shi addini, Ka kuma sanar da shi fassarar Alqur'ani, shi za ake ce masa tarjuman Alqur'an. Saboda haka ne ma abin da ake ce masa shine mai fassarar Alqur'ani. An karɓar Abdullahi dan Abbas a garin da ake ce Ta'ifa bayan shekara hijira na shekara 68, 68. To Abdullahi dan Abbas yake cewa kana sallallahu alaihi wasallama yattasilu bi fadl Maimuna, manzon Allah na yin wanka da sauran ruwan da ummina Maimuna, Ummul mu'minin, in ta yi wanka ta bari, manzon Allah yana yin wanka da sauran ruwansa. Mun ji wancan hadisin kuma ko ga kuma wannan hadisin, manzon Allah na yin wanka da sauran ruwan da matarsa Maimuna ta yi ta bari. Wannan ainihin hadisi Imam Muslim ya rawaice shi. Mun gane wani hadisi daga ashabu sunan. In an ce ashabu sunan, suwa kenan? Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, su ne ashabu sunan. Ba su ne masu sunan ba? Za ka ce sunan Ibn Majah, sunan Tirmidhi, ko ba haka ba? Amma Bukhari za ka ce sunan Bukhari ne? Sai dai sahihul Bukhari, sahih Muslim. To su ashabu sunan sun rawaita hadisi. Ruwayan hadisin shine iktasala ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, shashin matan manzon Allah sallama, ba ambaci sunan ba, wata daga cikin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin su ta yi wanka a cikin wani kasko ko wani ƙwarya, sai manzon ta bar sauran ruwa, sai manzon Allah ya zo shi ma zai yi wanka da wannan sauran ruwan. Sai ta ce masa inni kuntu junuban, wankan da na yi nan fa ba wankan wani abu ba, wankan janaba na yi na bar sauran ruwan. Sai manzon Allah sallama ya ce mata innal ma'a la yajnub, ai janaban shi ko ruwan baya da janaba, ba zai taba shi ba. Kenan jikinki ne kika wanke janaban, shi ko ruwan ba bai zamanto mai janaba ba, ruwa na da mai kenan. To kenan wannan hadisi idan muka hada shi da na baya za mu yi kenan, za mu ce khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne koko? Eh, in mun ce khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to ai annabi ne yake da wannan khususiyar. Matarsa fa tana da shi ne wata khususiya? Ba ta da shi. To wannan hadisin ne yake gwadawa ma sai wancan hani ɗin nan da aka yi karahatu tanzihin ne, ba wai haramci ne, ba a haramta ba. Tun daga wannan hadisi na Muslim yana gwadawa annabi yayi wanka da sauran ruwan Maimuna, wa in kana ma wani ruwaya ya fito karar cewa Maimuna ce da kanta take cewa muna wanka da dina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙwarya guda lokaci guda, ba da sauran ruwa na yake wanka ba ke. Ya mun fahimta. Ko kuma sai mu ɗauki cewa wannan hani da ya zo cikin wannan hadisi na wannan mutumi da ba ambace shi ba a wannan ainihin hadisi, wannan hadisin da ya biyo baya shi ya shafe wancan hadisin. Dalili ko shine ruwayan ashabu sunan ya gwada cewa manzon Allah ya zo shi da ya wanka, sai matarsa ta ankarar da shi da cewa me ruwan da na yi wanka na barin nan fa na yi wankan menene kenan? Ta san da annabi ya hana, to yanzu ka ce kar a yi, kuma gashi ka zo yanzu za ka yi. Ya ce a to yanzu ruwan baya da janaba baya taba shi. Kenan wannan sai a ɗauka cewa wannan hadisin ya shafe. Mun fahimta dai ko? Mun gane wannan hadisin karara, mun gane waɗannan hukunce-hukunce guda biyu. Kenan yanzu ya halatta mutum ya wanka da sauran ruwan matarsa ko bai halatta ba? Amma menene aka fi so? Su yi tare. Ne wa mun fahimta. Abin da aka fi so shine su yi wankan da shi da matar tasa. Kaga kenan wannan yake gwada maka ya halatta ka shiga bayan gida da kai da matarka ku yi wanka. Yin hakan ma shine wa ashiruhunna bil ma'ruf da Allah ta'ala ya ambata. Al mu'ashara bil ma'ruf yana daga cikin har mutum yayi wanka. Manzon Allah da shi da sayyidatu Aisha suna wanka a ƙwarya ɗaya, Maimuna ita kanta suna wanka da ƙwarya ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sai babu wanda ya halatta mutum ya wanda zai ga al'auransa, ɗa namiji ba wanda zai ga al'auransa daga matarsa sai abin da damansa ta mallaka, ita cewa kuyangarsa. In ana kuyangi a yanzu kenan, in ana kuyangi a yanzu a bisa ga tsari na shari'a, to kuyanganka ita ce kawai za ta gani. Ya halatta kenan ko bai halatta ba matarka ta ga al'auranka, ko bai halatta ba? Saboda haka duk wanda ya zo na ce maka matarka ma ba za ta ga al'auranka ba, a daga zaran da aka kulla aure duk kungun ɗaya daga cikin ma'auratayya ya halatta ya ga Al'auran ɗaya. Ba wani magana haramci a ciki. Yana fata mun gane. Manzon Allah yana wanka da Sayyidatu Aisha a ƙwarya guda, kai ma kai wanka da matanka. Malam Bahaushe, yanzu ba mamaki in an tambaya so nawa ka taɓa yin wanka da matanka, sai ka cewa a ba ko so ɗaya ba. To ka je ka ƙoƙarin ka yi. Manzon Allah na yi, yana daga cikin mu'ashara bil ma'ruf. Sai ta Aisha har ma tana ce ma annabi, suna rige-rige ne wajen sa hannu da shi ita da manzon Allah. In ta kai hannu, manzon Allah ya kai hannu, sai ce ka banni dai, ka banni dai, ka sa abu na mata ko haka. Annabi sai ya bata ya janye hannunsa. Wani lokaci a kuma karki mun wayo mana, sai sa hannu. Mu'ashara kenan. Wallahi matan nan dole sai mun tausaya musu. Idan har ba za mu tausaya musu ba, buƙatar mu ce za mu zauna tare da su. Suna da raunin hankali, suna da ainihin raunin hankali, suna da gajartar tunani. Ina fata mun gane. Dole sai mun tausaya musu, mu kyautata musu, ni mu'ashara da su da aikin alkhairi. In har dai a ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta dinga ce masa a'a, kada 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 waya, wannan abin daga ciki ne, ba komai. Don haka nan a sai wajibi ne mu tausaya ma su wa'annan ƴan uwa mata. Annabi ne fa ya kai matsayin akwai lokacin da rigima ya harke tsakaninsa da iyalin gidansa, sai da to Aisha din. Muna lura ai, sai ya rigima ya harke tsakaninsu. Da rigima ya harke har sai da sayyidina Abubakar mahaifin kar ka abin nan baka san wanne ne ba, kuma kare zanto ku ba ku rigima. Ina fata mun gane. Har rigima ya zamanto ya harke tsakaninsu da Sayyidatu Aisha. Ba mamaki ko rage yayi yawa. Rigima ya harke tsakaninsu da Sayyidatu Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato nan ka mana wannan bayani ne don saboda mu ƙoƙarin mu san irin halin da ya zamanto suke ciki. Sayyidina Abubakar, mun san waye Sayyidina Abubakar ai. Shine sirkin wa? Shi sirkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin wa? Mahaifin Sayyidatu Aisha. Sai aka zo don sulhuntawa. Da aka zo don sulhuntawa, to daman ga mai ƙara ne, yana ce ga wanda ake kawo ƙara. Sai na Abubakar ya zauna don ya jiya ne don a sulhunta. Sai manzon Allah sallama, waye ya kamata ya fara magana? Ai shi ya kamata ya fara magana matsayin sa na shugaba, ko ba haka ba? Ga sai na Abubakar ya zauna, to a lokacin kuma sai aka ce to waye zai fara magana? Sai annabi ya ce ki fara magana. Sai ta ce a'a, kai dai ka fara magana, amma dai sharadi ka faɗi gaskiya. To yawan fahimta, ka fara magana amma ka faɗi gaskiya. To a hakan mata suke. Aga manzon Allah zai sallama ya duba idan Abu Jahil ya faɗa mara gaskiya, ya duba faɗin Abu Lahab baffansa ne ya faɗa mara gaskiya. Duniya Allah ya aiko shi dan gaskiya ne, kuma sai ka faɗi gaskiya. Sai mata, ba haka ba ne? Sai mata ke a sai kenan dan ya zo matar ka ta ce amma ka faɗi gaskiya, ba dan miki ƙarya ba, ba mamaki ka share ƙaryan ai. Kana faɗa tana ce wallahi ba gaskiya ba ne. Sai kai haƙuri, sai kai haƙuri. Ina fata mun lura. Haka nan aka gyara al'amarin kuma aka tafi shikenan aka ci. Ai na ce ba da ka faɗi ko ba haka ba. To manzon Allah sallama ya ce ya kasance yana wanka da shi da matarsa. Saboda haka nan kai wanka da matarka ya halatta. Kuna kamfatar ruwa lokaci guda, ko shawa guda, ko kuma buta guda, ko kuma bokiti guda, ko bahun guda. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: Tuhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a marratin ulahunna bit-turab, akhrajahu Muslim, wa fi lafdhin lahu falyariqhu, وللترمذي أخرج أخراهن أو أولاهن. Wannan hadisi ya zo daga Abu Huraira, wanda yake ina ganin mun riga mun yi ta'arifin shi wa Abu Huraira, yaddan Allah shi tabbata gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuhuru ina'i ahadikum, tsarkin ƙwaryan ɗayanku, tsarkin me? Ƙwaryan ɗayanku, kwanan ɗayanku, bahun ɗin ɗayanku, tsarkin ƙwaryansa, idza walaga fihi al-kalb, idan kare yayi lallaga a ciki. Ina ma'anar lallaga? Ya sha ruwa a kenan ko? Ya sa harcensa ya yi lallaga ya sha ruwa. Kare ba kamar yadda kinkiya take shan ruwa yake shan ruwa ba ko? Da shi da kula ba haka suke ba, duk gulub suke yi ko? Haka suke shan ruwa. To shi ake ce masa lallaga da Hausa ko? To kare ya yi lallaga a cikin ƙwaryan ɗayanku, yaya zai yi? Sai manzon Allah sallama ya ce an yafsilahu sab'a marrat, kafin ƙwaryan ya tsarkaka sai ya wanke ƙwaryan ɗai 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 so nawa? So bakwai. Sab'a marratin, so bakwai. Wankewa so nawa? Sai ce sab'a marratin, marratin. Saboda haka kenan al-ghusl ya ka'u marratan ba'da marra. Ka wanke ɗaya kenan, ka zubar, ka sake zuba ruwa, ka sake wankewa, ka zubar, sai ka haka so nawa kafin nan ƙwaryan yake halarta maka ce ya tsarkaka. Ne mun fahimta? In ba ya haka ba fa, haka wanke so shida yayi, da an wanke so shida da ba a wanke ba duk sunansa ne, duk ɗaya ke. Sai an wanke ɗai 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 so bakwai, saboda kare ya yi lallaga a ciki. Wannan ruwaya sai aka ce ulahunna, na farko biturab, sai an sa ƙasa, sai an sa ƙasa a na farkon. To ya ne, ina ma'anan sa ƙasa? Ƙasan kawai za a saka koko a cikin wankewa na bakwai ɗin nan, na farko wankewan farko sai ka ɗibi ƙasa sai ka zuba, zubawa a ina? A cikin ruwan ko a cikin kwanan da ruwan da karen ya sha? Ko kuma ƙasan za a fara zubawa a aza ruwan a wanke? Ko kuma ƙasan za a fara zubawa sai a zubar da ƙasan a zo a zuba ruwa? Wato za a zuba ƙasa daban ne a goge cikin abin a zubar, a zo a zuba ruwa a wanke ɗaya kenan har a wanke so bakwai? Ko ko za a dama ruwan da yake waje ne da ƙasa a zo a zuba sai a wanke cikin ƙwaryan? Ko ko za a ɗibi ƙasa ne a zuba a cikin wannan ƙwaryan da karen ya lallaga, a zo a aza ruwa a kai, a dama a wanke a zubar? Da a zuba ruwan ne da ƙasa a wanke. Ai ya ce ulahunna biturab. To in an ce ulahunna biturab, ina ma'anar ulahunna biturab kenan? To aka ce na farkonsa wankewa da me? Da ƙasa za a wanke kenan. Da me aka wanke kenan? Idan an ce an wanke da ƙasa, in aka haɗa ruwa da ƙasa an wanke da ƙasa koko ruwa da ƙasa? An sa ƙasa ko? In an ce wanki ƙasa baya wankewa. To ina in an tambaye ko maganar ya ake taimama, me yake yi? A kacin ai kawar da najasa ake magana. Babin laluri ne kuma shi ba kawar da najasa yake ba, shi istibahatul sala ne. Ba haka ba ne? Taimama yana kawar da najasa, taimama na ɗauke ainihin najasa, yana ɗauke ai a babin istibahatul sala ne ko halatta sallah ne. Don in kana da janaba ba ka samu ruwa ba, za ka yi taimama ko ba za ka yi ba? Ya ɗauke ma janaban, in ka samu ruwa za ka yi me? Za ka yi wanka. Sai aka ce kenan a sai ana nufin a ɗibi ruwa ne bayan an zuba a cikin wannan ƙwaryan, a ɗibo ƙasa a zuba a cikin ruwan, a wanke da ƙasan da ruwan gaba ɗaya sai a zubar. Na farko kenan. Na biyu kuma babu ƙasa, na uku babu ƙasa, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai babu ƙasa, ruwa ne zalla. Da yawan fahimta. A wani ruwaya kuma sai aka ce Wanda wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya ruwaita. A wani lafazi na Muslim, falyuriqhu, ya zubar da shi, ya zubar da me? A sai kenan zai zubar da abin da karen ya lallaga a ciki. Me wa ruwan da ya sha din, me za ka yi da shi? Da shi za ka fara wankewa? Tun da sauran ruwa ne, bari ka saka ƙasa a ciki ka wanke. A aka ce falyuriqhu, ya zubar da wannan ruwan, ba za a yi mai kenan da shi ba, ba za a yi amfani da shi ba. Ni ba mun fahimta. Ruwayan Tirmizi, ukhrahunna aw ulahunna, ko dai ruwan farko a sa turbaya ko kuma ruwan ƙarshe a sa turbaya, ko na ɗaya ko na nawa kenan? Eh? Na ƙarshe shine na nawa? Ko na bakwai, sai a sa turbaya. To mun ji wannan hadisi, wannan ya gwada cewa kenan bakin kare ne. To kun ga yadda za mu tattauna kenan, mas'ala kenan da mun mas'ala ta fiqh. Bakin kare najasa ne? Ha? Wannan hadisin yana gwada bakin kare ne. Ba poison ake magana ba, akwai menene shi hukuncin sa bakin kare? Eh? To idan ka ce najasa ne, ba najasa ba ne, za ka ce a wanke? To menene? Annabi ya ce fa tuhuru, haji kalma tsarkin, a sai kenan in abin da ya zama yake da tsarki, in an ce tuhuru ina adikum, tsarkin ƙwaryan ɗayanku, idza walaga fihi al-kalb, a sai idza walaga al-kalbu fi ina'i ahadikum qasara ish sara najasan. Idan kare ya lallaga ya zama to mai kenan? Don an ce ba zai tsarkaka ba sai da me? Sai an wanke so nawa? To saboda haka kenan a sai bakin kare ya zama me? Najasa ne? Eh? Ba najasa ba ne? Eh? Me yasa? Ya wuce me? Ya wuce ba najasa ba? Yawun ne najasa? In ka ce yawunsa ba najasa ba ne, me yasa aka ce a wanke? Harshen ne najasa kenan? Eh? Ba ambaci guba ba nan. Kuma an ce ka me guban, me shi a ciki guban? A eh, tunda an ce a tsarkake ya zama najasa. To idan mun ce cewa najasa ne, to najasa wanke ta sau nawa ake yi? To me sa wannan aka ce a wanke sau bakwai, har aka ce kuma a sa ƙasa? Ba jams muke magana ba, muna magana game da tsarki da rashin tsarki. In abu an ce mai tsarki ne, to shi ba najasa ba ne. In an ce kuma ba mai tsarki ba ne, shi ne kenan? Ha? Shi ne shi najasa ne ko? To shi ne abin da muke tattaunawa. Don idan mun ce najasa ne, to kuma ai gashi za a wanke, aka ce a wanke har sau bakwai. Shi ko najasa hukuncin wanke shi sau ɗaya ma an wanke yayi ko bai ba? A? Eh? Ba dukkan kare ne in yayi cizo yake ake masa allura ba. Karen sai ya zama mahaukaci, ko ba haka ba ne ba? Eh? A ba ai ba dukan guba ne shine guba najasa ne? Shi ma muka ce guba, ana ce guba guba ɗin nan ma ba wai guba najasa ne. Shin guba najasa ne? Ya? Shi guba ba najasa ba ne ko najasa ne? To. Wa alaikum salam. Ba tunaninka muke nema ba, ba ra'ayinka, dalili kawai, hujja, dalili. Eh.
Kwanan nan kuma a inda ba su kiwon lafiya suna da cikin an gwada su ne wanda an gama su kuma a kiyaye lafiyar shi ta yake a wanke su na bakwai.
Ba ka jin akwai wasu dabbobi wanda suke da irin wannan kuma ba a yi magana kansu ba sai aka ambaci kare shi kadai.
Ai ya kawo misali suna da gudu masu ne ai ya ce kyanwa suna zagawa tsakanin su da su da zagawa a kai wani cewa.
A wai na ce babu wani dabban da ya zama to yake cutarwa irin wannan. Tsaka in ya shiga ruwa yaya? Ba da matsala. Tsaka.
Ai shi baya zuwa cikin da shi a kore shi kuma kai yana yawa cikin.
Wannan dai duk dalilin ya samu ko? Ya samu shiga? To, in an ce najasa ne, yanzu abin da za ku ce shine, abin da za mu ce shine tambayan da za mu yi, yawonsa ne najasa? In an ce yawonsa najasa ne, to nan ƙabiyar da za ta taso shine kan cewan yawon wani juz'i ne na me, na kare. To tun da juz'insa ne, shine sai wasu malamai suka ce in dai har mun ce yawunsa najasa ne, jikinsa ma me kenan? To kenan idan ka taba kare sai ka wanke wajen kenan. Haka ne kuma? To ina ai kare ai ya halatta mutum ya iktina'insa ko ya riƙe shi ko bai halatta ba? Ai Allah ma ya ambata ko ma allamtum min aljawarih mukallibina tu'allimunahunna mimma allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaikum. Allah ya ce idan kare nan ma za mu kaga kenan za mu dawo ga maganan ka na poison, maganan ka na wani maganan kiwon lafiya. Me za ku ce game da abin da Allah ta'ala yake cewa wa ma allamtum min aljawarih na suratul ma'ida? Allah ya ce abin da kuka karantar da karnukan ku na farauta, kuka karantar da su yadda ake farauta, fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da suka kama muku. Karen ya je shi ya kama har ma ya kashe shi, ya kashe shi. Amma idan ka sake shi, in dai karen mu'allam ne, ya halatta ka ci.
Ai wannan abin da ya
Ha, ba maganan dafawa ake ma Suleiman. Da ka dafa din aka ce maka dafawan ya kashe wannan abubuwan da ya zama to na najasa. Lahza, shin dafawan abu yana tsarkake abu ko bai tsarkakewa? Dafa abu yana tsarkake shi? Dan mutum ya dafa fitsari ya tsarkaka?
Ya ba mu ko ya
Ba a yake na wannan matsalar da muke magana, ana magana ne a game da maganar tuhuru. Wato wannan na kawo shi ne don mu gane mas'alar da ya zamanto ta addini. Abu idan ya zo maka a wasu abubuwa, a dole a latinas ka sallama a matsayinka na mai bi, ka zamanto ɗan sami'nawa, ko ka san hikiman da ke cikin abin da mai shari'a ya ambata, ko baka sani ba, in mai shari'a ya ambata ka yi ƙoƙarin ka sallama. Amma in ba haka ba, wallahi sai ya gajiyar da hankalinka da ra'ayinka. Wallahi don mu gane wannan mas'ala din yasa ya zama mu dinga bijiro da irin waɗannan abubuwa, yana da kyau a cikin mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi. Ka sani kar ka yarda wai cewa kawai ra'ayinka kaɗai wai shine ra'ayinka, ko tunaninka kaɗai shine tunani. Yanzu gashi da duk mun gajiya, mun gagara ganewa wai najasa ne ko ba najasa ba ne. Idan mun ce najasa ne, yanzu kenan kana ce min waɗanda suke da karnuka irin na farauta, tun da Allah ya halarta mutum ya riƙi karen farauta, kenan in ya je jeji ya zai yi sallah, zai sallah ne a kenan a matsayin darura, saboda yana riƙe da karansa ne. Don a ka'idan farauta ba kawai da ka zamanto kuci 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 ciw, a'a, karanka na hannunka ne. Idan ka gan shi a jikin farautan, ka ga abin farautan, ka riƙe shi kuma ka sake shi, ka gwada masa abin farautan, kuma zai tafi kan kai tsaye wajen wannan abin farautan ne. Ba za ka tura shi kan ainihin wato kurege ya je shi a hau kan ainihin wani abin, ya je ya samu wani abu daban ya kama kuma ka ce ya kama ba. Abin da ka tura shi a kai shi ya je shi ya farauta, kuma idan ya kama ba zai zauna ya ci ba, an sanar da shi. Kuma idan da za ka tura shi sai dai kama, ka ce bari, sai tsaye abinsa, ba zai kama ba. Ko in ya kama ka ce sake, zai sake. Shi ne ma allamtum min aljawari kenan. To a sai kenan kaga tun da ya ci haka ne kullum kenan shi kare da ka riƙe shi ma da baka riƙe shi ba, uban gidansa ya yake masa kullum yana tare da za ga ya zo shi na ha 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 ɗin nan, yana shafa jikinsa, yana sa bakinsa a jikin shi, ko ba haka ba ne ba?
Amma kana da hadisi ko kana da wani ayan da zaka ce sai ya wanke wannan wajen da karen ya taba shi? Bakin kare na rabuwa da yawu? Ba rabuwa da yawu. Da baki, ai da yawu da hanci, hancin kare ma ba ka gani yana bushewa, shi kullum amura yake. Ba haka ba ne? Kaga mas'ala kenan. Mas'ala ta biyu kuma shine kan cewa ba a wanke najasa so nawa? So bakwai, so ɗaya ake wanke ta. Amma saboda kasancewan da mai shari'a ya faɗi haka, to ko mu gano hikiman ko kar mu gano hikiman dai abin da za mu yi sami'na wa ata'na. Kar ka zo dan gani haka ce kawai najasa ne kai tsaye. In ka ce najasa ne, mai yiwuwa in aka maka irin waɗannan tambayoyi ba za ka iya amsa baka da dalili. Kar kuma ka ce ba najasa ba ne saboda gashi abin da aka ce tuhuru ina ahadikum. Amma in ka gano ko bincike ya gano ma a sai tun da ma aka ce a wanke so bakwai ɗin nan, sai zamanto masu bincike sun binciko sun gano cewa a jikin bakin ko mai shari'a ya ce a tsarkake shi, bakin ainihin shi abin nan kare akwai microbe, jarasim, akwai wasu ƙwayoyin cuta, ƙwayoyin cutan da an gwada kashe su da dukkan nau'i na abubuwa na magani da suke kashe bacteria. An yi abin da malaman abin nan 'yan laboratory suke amfani da shi, wasu ana ce masa culture and sensitivity. Wato akwai sensitive magani ga cuta, akwai wasu kuma magungunan wanda yake resistance ne ga wannan cutan, akwai waɗanda kuma su ba za su yi ba. Wato ina ganin malaman kiwon lafiya za su fahimta na ta haka. Idan aka samu ƙwayoyin cuta, akan ɗibe su a kai su wajen gwaji, akan ɗauki cutan a ciyar da shi, a rayar da shi, a ƙosar da shi ya yi ƙarfi, sai a ɗibo ƙwayoyin cutan. Idan kamar misalin matsalan a ce bacteria ne, ƙwayoyin cutan irin kamar bacteria ne, to sai a ɗibo magunguna wanda yake kashe antibacteria, a ɗibo kamar abun penicillin, ampicillin, a ɗiga ma wannan ampicillin, a ɗiga ma wannan misalin tetracycline, a ɗiga ma wannan amoxicillin, a ɗiga ma wannan ciprozin, a ɗiga ma wannan. Waɗannan cututtukan nan sai a ɗiga musu waɗannan ainihin wato magunguna a cikinsu, sai a ajiye su a gani, sai a zo a haska su, a leƙa a cikin majhar daqa'iq, wato microscope, a leƙa a ga wannan maganin nan da aka saka ma wannan ampicillin ɗin nan, ma wannan ƙwayan cutan, a cikin awa kaza yaya ƙwayan cutan ya kasance? Eh, gashi nan ya alaman da ya mutu. A sake bashi awa kaman kwatankwacin wannan, sai a sake leƙa shi a ga ya ɗan farfaɗo, a ce to sumar da shi kenan yayi. Wannan kuma gashi tun da ya daƙile shi har yanzu ba a sake ganin ya motsa ba. An ba shi awoyi, an sake ba shi wani awoyin, an ga murus ya riga kashe shi. To wannan ɗin nan ya zamanto resistant ga ainihin cutan, wannan kuma ya zamanto sensitive, lalle zai kashe cutan. Ina fata mun gane. To sai ya zamanto an ɗauki abubuwan ƙwayoyin cutan da yake malaman musulunci sun ɗibi waɗannan ƙwayoyin cuta na bakin kare, an je an saka masa dukkan irin waɗannan abubuwa, ya ƙi kashe su, duk ya zama masa resistant. Amma da aka samu ƙasa aka zuba a ciki kawai so ɗaya, sai ya zamanto gaba ɗaya ya kashe su gaba ɗaya murs, ya zama babu su. Kaga kenan ƙarshen likita shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk wani umarni da hani kawai ka tsaya yanda Allah da manzon su suka ce, sai zamanto an kuɓuta. Ina fata mun lura. Ina ganin mun fahimci wannan hadisin. Saboda haka wasu malamai sun ce sun tafi akan bakin kare najasa ne, idan ya yi lallaga a ciki kuma yana da najasa, najasar tana da ƙarfin da ya zamanto ta fi ƙarfin sauran najasa. Dan najasa ɗaya wanke, an wanke ɗaya ya isa, amma shi aka ce sai an wanke so bakwai. Akwai masu wannan ra'ayin, akwai wanda suke ganin kuma su ra'ayin suna ganin ba najasa ba ne, dan ko inda najasa ne ya zai zamanto a jikinsa ma ai najasa ne kenan, in ya saba haka kuma sai ka wanke. Wallahu ta'ala alam bisawab. Wa na bi Qatada radiyallahu ta'ala anhu Abu Qatada shi ake ce masa Haris ibn Rabi', mutum ne wanda ya zamanto ba ansari, wanda yake shi ɗaya daga cikin dakaru ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato komanda ne daga komandodi, jagora ne daga cikin jagorori, wani jagaba ne a ainihin farfajiyar yaƙi. Abu Qatada al-Ansari, wanda ya rasu a garin Madina, Abu Qatada radiyallahu ta'ala anhu. Abu Qatada al-Ansari yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fil hirra innaha laysat binajisin innama hiya min at-tawafin alaykum, akhrajahu al-arba'a wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Huzaimah. Abi Huzaimah yace tabbas Abu Qatada yake cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana cikin kyanwa, yace ita innaha laysat binajisin, ita ba najasa bace. A sai kare mu kuma fa ha shi ne yake nan ha mun fahimci wannan hadisin da wancan. Inna ma hiya min at-tawafina alaikum, ita tana daga cikin mai yawan kewayawa a kanku, tana ke kewayawa ne a cikin ku. Kare ba a kewayawa a cikin, amma yayi ya kule, yayi ya kule. A kare a sai yana da wani limit ma da ka yadda da ya tsaya. Saboda haka yadda yake tsaye in ka shiga ɗaki yana binka, shi sai dai a bar shi kawai a wajen gida ko cikin gida ko tsakar gida, ko a kai shi bayan gida a ɗaure shi ko a tsare shi, ko ba haka bane ba. Shi baya kaman ya kule, in kana kwance ma ta zo ta kwanta. Ita har ana ce mata sai har ma Bahaushe yakan ce kai shegen son jiki kaman, ko ba haka ba, saboda shi tawafina alaikum ne. Saboda kasancewan ita mai yawan zirga-zirga ne a tsakaninku, sai mai shari'a ya ɗauke laifi a gare ta. Saboda haka ita sai annabi ya ce ita ba najasa ba ce. Isan yadda yake kamar yadda ya zamanto ko da cikin Muwatta ta Imam Malik yadda abin ya zo shi shine akwai matar, akwai sirkan ici Abu Qatada, sirkarsa, matar mai kenan, matar ɗansa. Sai ta ga abu ta ce, ya ce ta kawo mar ruwa zai alola. Da ta kawo masa ruwa zai alola, ya zauna zai alola, sai kyanwa ta zo ta don ta sha ruwan. Maimakon ya zamanto ya yi alolan ko ya hana ta, sai Abu Qatada sai ya daɗa lankwasa mata ma ƙwaryan don ta me, don ta sha. Sai tana sha, tana sha, tana sha. Sai Abu Qatada sai lura, sai ga ita wannan sirka tashi tana ta kallonsa tana jin mamaki. Sai ce kina jin mamaki ne? Ta ce mamaki nake ji, ya za ka bar ta ta dinga sa baki a cikin ruwa kuma ga abin da za ka yi da shi? Sai ce ayya, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zance cikin kyanwa ya ce ita ba najasa bace, saboda inna ma hiya min at-tawafina alaikum aw at-tawafat. Kenan ita bakinta ba kaman bakin mai bane, duk da ita ma lallaga take yi, ko ba haka bane ba, ita ma lallaga take yi. Amma wannan ya zama to tunda ita ba najasa bane, za a iya ci ko ba za a ci ba? Za a ci, ana cin kyanwa ko ba a ci? Me yasa ba a ci? Ku kabilan ku ne ko kuma yaran ku ne ba sa ci, ko mutanen ku ne ba sa ci, ko shari'a ya hana ci? Shari'a ya hana ci ko? Shari'a ya hana cin kyanwa ko bai hana ba? Shari'a ya hana cin kyanwa. To burgu ba, burgu ma haramun ne ko? Kai ya son wayewa fa, addini ya shigo fa. Amma da an zazzalike su a rami ko an ci haram sai a yi istighfari. An ci haram. Burgu haramun ne, cin burgu haramun ne. Me yasa cin burgu da kyanwa haramun ne? Saboda hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin duk wani dabban da yake da fika, yake da zaga, ga kumba ga me, kamar irin su kare, kamar irin su banda kura. A shi akwai nasi da yake gwada haramcinsa cinsa. Kare, damisa, zaki, kyanwa, burgu, duk irin wayannan duk haramun ne cinsu da nassin hadisi. Haka karka ce kawai duk wai wani dan kwai, ai ya halatta a ci dan kwai ko? To haramun ne mutum ya ci shaho, Mutum ya ci shirwa, wannan duk haramun ne da nassin hadisi. Duk wani zaki a cikin dabba mai kafa huɗu haram ne. A cikin masu tashi duk wani zaki a cikin su shi ma haram ne. Ai shaho zakin tsuntsaye ne, shirwa zakin tsuntsaye ne, mikiya zakin tsuntsaye ne. Duk abin da yake da kuma mihlab, yana da me ake ce masa, abin baki, bakin nan eh? A ba kumba kenan wannan, na baki kuma yake farauta da bakinsa da kumbansa, kamar irin abin da shaho yake yi, kamar irin abin da shirwa take yi, yake farauta irin wannan, shi ma cin sa haramun ne. Ko ka yanka shi ko kar ka yanka shi, ban da shi, ban da shi, yana farauta da abin nan. To duk abin da yake dai irin wannan dai abin din haramun ne cinsa. Mun fahimci wannan dai ko? Wannan wani abu ne wanda ke istidrar fa magana zo a kayan shi, amma dai abin da ya zama yake akwai ita kulla ba menene ba, bakinta ba najasa ba ne, jikinta ba najasa ba ne, tana daga cikin tawafin alaikum. Kuma idan ta sha ruwa ita bakinta kenan ya gwada cewa babu irin abin da yake bakin kare na najasa ko kuma na ainihin wato cututtuka. To amma abin da ya zama yake akwai, idan da za ta je ta ciwo najasa ta zo ta sa baki a ruwa, ya matsayin ruwan? In ya gurɓace ba za a yi amfani da mai ba, ba za a yi amfani da ruwan ba. Amma bakinta dai asalin shi shi menene? Mai tsarki ne. Mun fahimci abin da kyau? To mu ƙara ɗaya ko? Muna sauran lokaci? Ha? To وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهرق عليه، متفق عليه. أنس بن مالك، واي أنس بن مالك؟ Shine ake ce masa Abu Hamzat al-Ansari, wanda yake shi a kabilan, yana daga cikin kabilan Hazraj. Daman ai kabilu biyu ne a cikin garin Madina, ko kabilu biyu na Yahudawa, akwai Aus akwai mai. To shi Anas ɗan Malik Najjari ne kuma Hazraji ne, kabilan Hazraj ne. A cikin kabilan Hazraj ɗin kuma shi yana cikin Najjarawa, Najjari ne. Shi ne kuma mai hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Anas ɗan Malik. Shi wannan Abu Qatadah al-Ansari ba shi ne yake auren Ummu Sulaimin ba? Shi ne ko ba shi ba? Shi ne mijin Ummu Sulaimin? Waye? Abu Talha ne ko? To ai daidai kenan. Abu Talha al-Ansari shine mijin Ummu Sulaimin, Ummu Sulaimin kuma ita ce mahaifiyar Anas ɗan Malik. To shi wannan Anas ɗan Malik tun yana ɗan kankani, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina har ranan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, to Anas ɗan Malik shi yake masa hidima, shi ke kai mar ruwa ban ɗaki, shi ke tanada masa abin alolansa, ya ɗauko masa suwakinsa, yi abu kaza. Shine yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana ɗan kankani. An haifi Anas ɗan Malik kafin a yi hijira da shekara 10. Kan a hijira da shekara nawa? 10. Sannan ya rasu a garin Basra a cikin ainihin ƙasar Iraki, shekaran hijira na shekara 91, radiyallahu ta'ala anhu. Yake ba da labari ya ce wani mutumin ƙauye a Arabiyun, mutumin ƙauye ba wai balaraban ƙauye ba, in mutum mutumin ƙauye ne ko daga larabawa yake ko daga Hausa yake ko daga menene sunan shi mai a Arabiyun. Mutumin ƙauye ya zo shi ba ƙauye da ya zo fa bala fi ta'ifatul masjid, sai ya sami yankin masallaci kamar yadda muke zaune nan, sai wani kawai ya koma ta can gefe kawai sai fa bala, sai kama fitsari.
Fitsari a ina? A masallaci. Daidai ne. Ga mutane, ga manzon Allah cikin masallacin, ga sahabbai. Da ya shigo masallacin sai duba can gefen kawai, ɗan gefen da babu mutane kawai tsaya, sai aka so jin cu ka a to ai abin nan ya rairayi ne ko za ka ji fitsarin mutum ko ba haka ba ne ba? Shi ya ji fitsari ya dame shi, ya ga ba wajen da ya dace ya fitsari sai wajen. Yau ba kauye ne ai, ba kauye ne. Yanzu ka aka ce maka ba kauye, ki kai ba kauye ne, sai ka jiran ka ba daɗi, saboda akwai wauta a cikin ƙauyenci, ko da mutum ya girma ko ba haka ba ne ba. Me sai wannan fitsarin za a bar shi? Fa zajarahu nas, sai mutane suka masa tsawa. Su wa wayannan mutane din? Sahabbai sai suka afka masa da fatsawa, kai kai kai, za su yi kansa irin abin da Bahaushe ce za su cinye shi. Da suka masa tsawa, fa nahahumur rasul sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya hana su, ku bashi, ku bashi, ku bashi. A wani ruwaya annabi ya ce la tadrimu alaihi bawla, kar ku yanke masa fitsari, ku bashi ya fitsarinsa, ku bashi ya tsula, ya tsula fitsarinsa. Falan ma qada baula, da ya kare fitsarin nasa, amara annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni bi zanubin min ma'in, ya ce a kawo ƙwarya guda na ruwa, fa uhurika alaihi, sai aka kwarara akan fitsarin. Wannan hadisi ruwayan Bukhari da Muslim. Mun gane? Mun gane hadisin ko? Wannan hadisi ke gwada mana a sai manzon Allah ya karantar da mu cewa ƙasa tana tsarkaka idan ta samu najasa saboda zuba ruwa da kwararar ruwa da aka yi a kanta. Ya ake tsarkake ƙasa kenan? Da ruwa. Ruwan kuma ya fi mai? Ruwan ya fi fitsarin. Tun da fitsarin da ya kai ƙwarya guda, amma annabi ya ce a zo da ƙwarya guda a aza akan me? Akan fitsarin. To a sai ba sai an me ba, ba sai an wanke ba. To da Allah maza koma gida, je ka sami iyali, uwar gida, yau fa maganan idan yaro ya yi fitsari ko yarinya ta yi fitsari, ki zo ki ɗan ɗibo ruwa a hannun ki fet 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 fet, wallahi wajen nan najasa. Ba haka suke ba? Ba haka ba ne? Kai. To a sai kenan idan ya yi fitsari a wajen, a aza ruwa da ya fi fitsarin. Shine malamai suka faɗi, ko malaman fiqh malikiya suka ce wa tathhurul ardu bi kasratil ifadati al-ma'i alaiha. Ƙasa tana tsarkaka ne saboda yawan zuba ruwa da aka yi, ruwa mai yawa akan ta da yafi mai yafi najasa. Ne mun fahimta. To a nan sai aka ce zuba ruwan za a yi, za a wanke ne? Uhurika an zuba. To amma yanzu an samu wani takaddum, yanzu kamar masallacin nan da yake ɗauke da tayar, me ya kamata a yi? Za a zuba a yi mai? Za a zuba a wanke kenan. Mun gane? Ko za ka zuba ka bar shi? Za a zuba a wanke. In an wanke ma a share. Amma shi wannan sharewan ba shine tsaftatansa ba. Me tsaftatansa? Zuba ruwan da ya fi wannan fitsari. To haka ma a ɗakinka, haka ma a ɗakinki. Ne wa mun fahimci wannan? Kadiya ta biyu kuma, har yanzu za mu gane cewa a sai ya kamata mu zamanto masu tausasawa, masu tausasawa. Mu duba mu ga cewa cikin masallaci, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, amma mutum ya zo shi ya ga zai fitsari, wajen da zai fitsari, mutane suka tashi za su yi masa faɗa, annabi ya ce a'a. Ka san cewa kenan Allah ta'ala tabbas yana faɗin gaskiya ne, maganarsa gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ka zo ka samu wajen da ake ibada, ka zo ka tsula fitsari, kuma da za ka yi fitsarin ya kamata a maka faɗa, a dake ka, a maka magana da yaren da kake ji. Amma annabi ya ce a ku bar shi, ku bar shi, kar ku tsinke masa fitsarinsa. Ya ƙare, da ya ƙare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zo, ya koma da shi gefe, ya ce kaga wannan wajen waje ne wanda ya zamanto na ibada, ba abin da ake a nan sai sallah, ambaton Allah, karatun alƙur'ani, shi ne ake a wannan wajen. Ai kaga bai dace kai fitsari a nan ba ko? Yace gaskiya na yi kuskure, amma gaskiya abin da za a yi, Ya kamata ma mu yi addu'a. Sai ya daga hannun sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, ka gafarta min da ni da Muhammadu, bayan ni da Muhammadu kar ka gafarta ma kowa tare da mu. Ka me yasa ya ce kana gafarta ma sauran? Sun masa tsawa ne, sun afka masa ne, wasu mahaukaci kai baka da za su cinye shi, amma wannan ya tausaya masa. Kaga wannan yake karantar da mu ainihin wato tsari na ainihin maratib da'wa. A matsayinka na da'i, innama bu'istum muyassirina wa lam tub'asu mu'assirin. An aiko ku ne ku al'umman musulmi masu sauwaƙewa, masu kawowa sauƙi, ba a kawo ku masu kawowa tsanani ba. Ba maganar tsanani, a ji abu a sannu a sannu. In ka tausasa mutum sai ya yarda da kai, amma ka zo ka samu mutum yana aikata mummunan aiki, kai baka iya ba, kai kaza kaza. Akwai wata kadiya, wa in kana ma lokaci yayi, amma ya kamata mu bijiro da ita. Akwai wasu mutane guda biyu, Ahmad bin Hanbali, wanda ina jin kowa ya riga san waye Ahmad bin Hanbali, Imam Ahlus Sunna, da shi da abokin shi suna tafiya, dukan malamai ne dakka. Suna tafiya ne suka ga wani dattijo tsoho yana alola, alolan ba daidai ba, kuma duk ba wanda bai haifa ba a cikinsu, ko Abdullahi bin Mubarak ko kuma shi ɗan Ahmad bin Hanbali, wannan ubansu ne yake alola. To amma alolan nan duk gaba ɗaya ta saba makarantarwa addini, ba da hadisi ko mai rauni wanda yake ƙarfafa alolan da yake daidai ne. To amma su sun sani, amma ya za su yi masa nasiha? Idan suka zo suka ce baba, a gaskiya alolan da kake ɗin nan ya saba da ga yadda za ka yi, tun kafin a haife ku nake sallah, ba haka ba ne ba? Ko kuma ya shigo kai karatu, ko ya ce musu yaran ta dame su. Sai suka rasa da su, sai suka zo da ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Sai suka ce baba, muna rigima ne, rigima kuma yara, wallahi rigima muke baba, abin da ya dame mu shine ni na ce bai iya alola ba, shi ya ce ban iya alola ba, shine muke so ka raba mana musu, za mu yi alola ka gwada mana wanda ya yi don Allah ya iya. Abdullahi bin Mubarak ya zauna ya alola yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada sifan alola a cikin ainihin hadisi. Ahmad bin Hanbalin ya zauna shi ma, balle shi jagoran sunna ne, ya alola yadda sunna ta gwada. Suka ce baba, wane ne ya alola? Ya ce duk Allah ku ko ku yi haƙuri mana ƴaƴana, ku ce ban yi alola daidai ba mana, ku gwada min yadda ake alola. Sai yadda ya sallama. To haka ake da'awa. Ba zuwa ya kai ka samu mutane suna kuskure ka ce ku ba daidai kuke ba, kaza kaza kaza, ga yadda ake yi, sai su gwada maka, kai kuma yaushe ka sani? Ko ba zuwa za ka yi ka samu mutane ba su san abu ba ka tsira musu abu kai ka zauna shi kenan a cikin dare ka zauna ka ɗauki Bulugul Maram ɗinka, ka duba ka duba, an ce to gashi ana kaza a cikin sallah, kawai da asuba ka fito ka ce bari ka ɗabbakanta shi a cikin, sai ga mutane sun watse, ya zo mana da sabon addini wallahi. Amma karanta musu, gwada musu yadda yanzu wanta ke tabbatar musu abin daga wajen manzon Allah ne, in kai ba zai ga ba za ka ji mamaki ba. Yanzu misali, ɗauki misalin muna sallah yanzu muna jalsatul istiraha. Da daga farko farko inda ya zanto kai sai ka ji na bayan ka sun soma subhanallahi, kai ne suna ganin ka kai rafkanuwa, ka zauna ba wajen zama ba ne, ba haka ba ne. Amma da mutane suka karanta sai ga an jalsatul istiraha ba ma tasbihi ba, kalla za ka ji cewa wani ya tasbihi din, ko ba ka ba. Har yanzu kuma ya gwada mana ainihin bayan tausasawa, ya gwada mana tausasawa yana da fa'ida. Da yadda suka masa tsawon nan ya tashi, akwai abubuwa da za su taso kamar haka. Ya tashi bai ƙare fitsarin ba, saboda tsawon da suka yi ba shiri zai mayar da fitsarin jikinsa, za su iya cutar da shi, bai ƙare fitsarin ba, a lafiyarsa ta cutu. Har yanzu fitsarin kuma zai taɓa tufafinsa, ba haka ba ne ba? Sannan kuma bayan haka garin tashi, garin da zai gudu ma fitsarin zai ɗiɗɗiga a wani waje, bayan da za a waje guda ne za a iya a yi amfani da ruwa sai a zuba a waje fiye da yawa, mun fahimta. Sannan bayan haka kuma ba za ku iya kiransa ku ce masa ba a fitsari a wajen ba, shi ya san dai ku kawai yan faɗa ne, yan zafin kai. Amma da manzon Allah ya mun sauƙi, kaga shi ya yarda da inda sun kira shi ba zai yarda, zo nan, me zan zo ne muku?
Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka sai kenan dole mu tausasa, inna ma bu'istum muyassirin. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Amma tsawon da suka yi ɗin nan, ba annabi ya hana su tsawon ya hana su da hana su da suke neman yi, ko kuma wato ya hana su su ce kar ya fitsari a wajen ne, ko kuma ya hana su tsawon ne? Ai akwai bambanci tsakanin abin biyu ko? Annabi ya hana su masa tsawa ne, ko ya hana su yi masa su hana shi fitsari ne? Tsawa ya hana su? Bai hana su, a sai ba ya hana su su hana shi fitsari ba ne kenan. Kenan yanzu sai ka bar mutane su dinga tsula fitsari ba hana ba. A sai kenan tsawon da ya hana su kenan ya hana su kar su hana shi fitsari ne. Amma tsawon da suka yi masa bai ce tsawon da suka masa ba daidai ba ne ba kuma ko? Amma ya hana su kas ne, la tazrimu alaihi baula, wani ruwa ya fito karara, kar ku yanke mar fitsarinsa. Amma abin da ya daidai ne ba daidai ba ne ko? To amma a nan har yanzu za mu iya ɗaukan wani abu guda. Ba daidai ba ne ba dai kam mutum ya shiga cikin mutane ne ya fitsari. Amma wannan ya gwada al'adar Larabawa suka yi fitsari ma a cikin me? A cikin jama'a, tunda kun ga ta'ifatun min masjid ne, amma yayi halal ne ko ba halal ba kenan? Ka samu gefen wajen da mutane suke can kuma ka koma ka yi fitsari, ya halalta? A'a, bai halalta ba. Me yasa? Ai sai da dalili ko halalta ko haramta sai da nasi. Masallacin Annabi ba aka ce ayi fitsari a ciki. Masallaci gaba ɗaya na annabi aka yi fitsari a ciki. Me wajen me yake na shi? Kan ga kankat kenan ko? Eh to. Eh. Ba bayyana al'aura ba. Ya koma gefe ya ce ya je fitsari ba ciki ba.
Mutane ne kawai a
Eh. Ha?
ina masallaci ba ana zuwa.
Eh.
Ba wajen saboda cikin jama'a bai kamata su ne al'aura cikin jama'a.
Jama'a ta kare, ga jama'ar manzon Allah sallama tare da sahabbai. Jama'a ta kare kam gaba ɗaya, kallo ya kare. A ba hanya ba, waje kawai kamar ana zaune ba a hanya ba. Ko mutum ya samu gefen mutane da ya koma, kamar yadda ana zaunen nan sai wani ya koma can gefe, an a waje ne kawai sai ya fitsari. Shi ne muke gani ya matsayin halaccinsa. Halalci ne ko ba halalci ba? Dalili ba. To ya ce inna la yastanzihu min al-bawl, la yastanzihu min al-bawl, baya tsarkaka ne, baya yin tsarki mai kyau. Ko la yastatiru min al-bawl, baya suturce al'auransa idan zai fitsari, ba wai baya yana yi abin nan ba. Ruwaya biyu, la yastanzihu min al-bawl aw la yastatiru, ko ba ka ba ne hadisi? Ka fahimci hadisin da kyau? Sai faddal. To a shine dama ganin al'aura shi wannan ko da fitsari ko ba fitsari ya halarta, ya halarta. To shi ganin al'auran daban kenan, maganan aikata fitsari daban. Wa alaikum salam. An yi a masallaci annabi ko ba yi ba? Ha? An yi ko ba a yi ba? An gwada hukunci ko ba gwada ba? Me zai hana tun da an yi a wannan hukunci a masallaci annabi balle a waje? Sai ya kare ka ɗibo ruwa ka zuba, me matsala su? Ya? Mu tafi karkare abin nan. Abin da ya zama to yake akwai shine ba ka iya cewa haram ne. Don kuwa akwai hadisi ingantacce, manzon Allah kansa yana inda ya biya bukatun sai yakan ce ma wanda yake kusa ce matso matso, babu ba sa hadisin ba.
Saboda haka abin da ya zamanto yake akwai shine dai a bisa ga shari'a bai hana haka nan ba. Wa in kana ba nisantan haka ya danganta ga urfin mutanen, al'adan mutanen. Amma kar ka kai matsayin da zaka ce haram ne. Idan dai bisa ga kaman a al'adan ku ba a yin irin wannan, kuma shari'a bai damu ba, dan ya zamanto ka je ka nisanta din, sai ka nisanta ka je ka yi abinka, dan kar mutane su ce ka ga mara mutunci, ko ba haka ba ne ba. Amma idan bisa ga cewa wannan ba wani abu ba ne a al'adan ku, dan an yi kuma kan kaga wanda yake al'adarsa shi yana haka, karkace cewa ya aikata ne. Amma ai ya suturce kansa kar yayi, babu wani matsala. Shi yasa za a ga cewa ba babin darura ba ne. In akwai waɗanda suke zuwa Saudiya sun ga akwai irin wannan. Akwai wani abin da suke ce masa mubawwal, mubawwal wajen yin fitsari. Kamar wannan teburin za ka samu wajen yin fitsari kamar na mutane uku, kuma kana tsaye ne za ka yi bolin ka yi tsarkinka, kana tsaye ga ka ga ɗan uwanka, amma akwai wani abu ne kawai da ya tsare tsakaninka da kai da ɗan uwanka, amma kana ganin ɗan uwanka, ma'ana kamar ta baya hakan nan kawai kwa shiga ne, wannan ma shiga kusa da kusa mutum zai. Ina fata mun fahimci abin nan kadiya din. Amma ba wai ya rufe ka ne wanda ba ka ganin ɗan uwanka ba, mai wa rabin ka nan haka nan, wannan na ganin wannan, wannan na ganin, kamar yadda kaga wannan microphone din ba ya nisa tsakani. To ba wai zarura ba ne, amma sauwaƙewa ne, kuma al'adar wajen ba wani matsala akan haka. Don yanzu ka ɗauki misalin fitsari a tsaye, haram ne ko halal? Eh, ba haram ba ne fitsari a tsaye, ya halalta. A babin halal muke magana, ya halalta. To amma yanzu al'adar mu fa, ko da yaro ne ma yanzu muna a tarbiyyan Bahaushe ba yadda ɗan sai fitsari a tsaye, ko ba haka ba ne? Yana tsuguna tsuguna kamar an ne, ko ba haka ba ne ba? To amma idan ka je ka wajen da ya zamanto ake yi, in kai babu wani matsala. Amma unguwar ku kar ka yadda ka je ka yi, ko ka je wani unguwa, in ka je ka wani unguwa ka je kana tsula a tsaye, wallahi sai ya zamanto ci bara a baka ya ba ma, ba haka ba ne ba? To amma din kana ce kar a ce kar a auren maka da yarinya, sai ka tsuguna ka tsula abinka. In ka tsula, tun da ya ce ana yi a tsula, an tsugunan ma ba wani matsala ba ne, sai ka tsuguna ka yi. A madadin ka ta zo da rigima, ko ba haka ba ne ba? Allah ta'ala ya sa mu dace. Mun gane dai cewa fitsarin dan adam a wannan hadisi ya gwada mana najasa ne. Sannan kuma ƙasa tana tsarkaka saboda kwara ruwa da ake a kanta kamar sauran najasa. Sannan kuma zuba ruwa wanda yake mai tsarki akan ƙasa wadda take ainihin kamar Jigawa, ba wadda take mai tsandauri kamar irin wannan ba, yana tsarkake ta. Sannan wannan hadisi na gwada mana lalle a sai ya kamata a girmama masallaci. Dalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. A girmama masallaci. Sannan kuma wannan hadisi na karanta mana a sai jahili a sannu a sannu ana tausasa masa ne dan a karantar da shi, ba maganan tsanani, ba maganan zagi. Wannan hadisi ya gwada mana irin kyakkyawan ɗabi'a da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kasancewarsa shi mai tsananin tausayi ne. Wannan hadisi har yanzu ya gwada mana ana tunkuɗe abin nan da abin nan malaman usul suke cewa, wato abin nan dafu azamin dararai, wato irtikabu a ba irtikabu a khafu dararin ba, dafu a'zamin mudarraini, wato abu guda biyu ne wanda duk suna cutarwa, to dafu ahadul mudarraini bi akhaffihima, tunkuɗe abubuwa guda biyu wanda ke cutarwa, a samu wanda ya zamanto ya fi sauƙi sai a tunkuɗe da shi, a bar shi ya fi tsarin, a zuba ruwa shi ne ya fi sauƙi a kan a yanke masa fitsarin ya ɓata jikinsa, ya ɓata wani waje a jikin masallacin, kuma tun da ya riga ya fara sai dai kun zuba ruwan, sannan kuma bai karɓi nasihar ku ba ya tafi, wanda ya fi cutuwa? Da kuma ku bar shi ya fi tsarin ya karɓi nasihan ku, ku zuba ruwa a waje guda, bai ɓata jikinsa ba, bai cutar da lafiyarsa ba, bai kuma karɓar nasihan ku ba. Ne mun fahimta wannan duk hadisin ya karantar da mu wa'annan abubuwa, da fatan Allah ta'ala ya sa mu dace. Kuma insha Allah ta'ala yau darasin mu na uku a nan zai tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan gaba ɗayan mu, abinda muka yi kuskure ko tuntuɓen harce Allah ta'ala shi gafarta mana. Allah ya sa mu dace.
Akwai tambaya wanda ya zamanto aka gabatar a wancan sati, wani ya shafi huduban da muka yi na ran Juma'a, akwai kuma wani wanda yake ina jin hala bai shafi huduban da aka yi ba, wanda yake ina ganin za mu amsa shi kafin mu fara amsa sauran tambayoyi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mai kiran sallah.
أعوذ بالله السميع العليم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Bayan haka akwai tambaya. Tambaya na farko shine wanda ya rubuto ce, malam da fatan ka tashi lafiya. Malam jiya, wato ranar Juma'a kenan, ya ce cikin huɗubanka wato ranar Juma'a ka yi magana akan riba na katin waya. To malam, ni ne kamfani suka ce in sa ₦100 za su bani 500. To menene matsayin yin hakan? Eh, akwai wani tambaya. Wani kuma yake cewa na ji malam ya yi bayani akan karɓan airtime bashi a matsayin riba, sai dai ni ina son in yi bayani ko malam zai sake jin yadda abin yake. Ya ce ba wai kuɗi da kuɗi ake bayarwa ba, sai dai manfa'a ne. Wato wani abu yake akan bashi ne ya yi amfani da shi, ba wai kuɗi ne. Yawa manfa'a yawa. Kuma na biyu shine kuma abin da suke cirewa idan mutum ya sayi airtime suna kiran shi service charges, kuɗin hidima da suka yi maka. Misali, in ka ci bashin airtime na ₦100, to sai su cire ₦5, shine kuɗin hidima, kai kuma su baka ₦95. Kuma na ji wani malami, wato magana na uku kenan, ya ce kuma na ji wani malami a azumin bana a masallacin Gwallaga ya ba da fatawa irin naka, to amma da aka mai bayani irin wannan ya ce halal ne, halal ne. Sannan yarjejeniya ne a tsakani da kamfani, in ka yarda shi kenan. Wato shi mutum in ya yarda sai ya shiga wannan yarjejeniya, in bai yarda ba kuma shi kenan, shi ne shi kenan. Eh.
Alhamdulillah, wato ina jin dai sauran yan uwa duka an fahimci tambayan da ya zamanto yake cikin wannan takarda. Idan na fahimci tambayan kamar kuma kun fahimci kamar yadda na fahimta, shine tambayoyi ne guda biyu amma akan abu guda ɗaya, hukuncin abu guda ɗaya, wato hukuncin kasancewan mu'amala da riba, abin da ya zamanto kusan daman abin da huduban da muka gabatar a wannan sati da ya wuce ya gabata muka yi kenan a game da mu'amala da riba, kuma mun taɓo game da mu'amalan mutane da waya don saboda mu san irin yanayin zamaninmu. To shine sai farkon tambayan ɗan uwa ya yi tambaya cewan mutum kamfani sukan ce shi wannan ba wai sukan cire maka wani abu ba ne, a'a sukan ma ƙara maka ne, su ce ka saka ₦100 su baka ₦500. Ya mun fahimta, saka ₦100 su baka ₦500, ina matsayin haka? Sannan kuma na biyu akwai maganan shi kuma wanda zaka nemi bashi shi kuma su baka, ka nemi me bashi sai su baka. Me ya mun fahimci wannan tambayan? Sai su baka, ka ce su baka ₦100, su baka ₦95, su cire ₦5, wanda shi kuma wannan Sunan shi service charge, service charges ne. Saboda haka tun da ya ce akwai aikace-aikacen da suka yi ma mutum, ka ce su baka ne ta network ɗin, suka yi amfani da network ɗinsu suka turo ma kuɗi cikin wayarka. Saboda haka wa'annan ɗan aikace-aikacen da suka yi shi ne za su ciri ɗan ladansu a ₦5. Wannan shi ne tsantsan mariba. Wancan malamin da ya ba da fatuwa, ina fatan Allah ta'ala ya gafarta masa. Duk wata mu'amala da za a yi, ai shi ba wai maganar yarjejeniya ba ne kamar yadda ya magana. Saboda haka dan ya zamanto a ce to kamfani ta yarda, ka yarda kai, shikenan yanzu tun da ya ce haka ne za ka saka kuɗinka. In dai ka yarda shikenan, mu ba mu'amalar da muke muna harka ne da giya, amma mu da mu je mu siyo giyan, kai ba za ka siyo ba. Ka saka kuɗinka, za mu je mu yi mu'amala da giya, an aka samu riba za mu raba, za mu turo maka. Ya halarta ko bai halarta ba? Wannan yarjejeniyar da muka yi dan na ce na yarda shikenan, tunda ba ni zan sayar ba, ya halarta? Wannan shi ne damar riba. Me aka baka? Me aka baka? Bashi. Wannan shine kawai. An baka bashi, sun baka me? Bashin da suka baka kuɗi ka bayar? Ba kuɗi ka ba da ba. Su ne suka baka me? Kuɗi suka baka. Me za ka saka? Kuɗi za ka saka. Me za su cire? Kuɗi. To kuɗin saboda me? Saboda tun da ya ce nasi'a da aya ko cikin babin riba, riba kashi biyu ne. Akwai ribar fadl, akwai ribar nasa. Riban nasa shine wannan tsantsan abin da ake ce masa riban nasa. Wato riban nasa shine riban da zai zamanto daman aka hana. Shine idan ka ci bashi ko dai ka ba da, in kuɗi kake da shi, kuɗi a hannu, shikenan yanzu za a baka airtime ₦100 ka cip cip. Amma idan za su baka bashi ne, to za su cire me? Tun da zuwa wani lokaci ne, to za su cire ₦5. Ko ba haka ba ne? To wannan shine abin da Allah ta'ala ya haramta. Ai amfani ne. Ni yanzu idan na ɗauki kuɗi na baka, na ce ga ₦10, amma za ka kawo min nawa? Za ka kawo min ₦15. Me shi wannan? Me bambancinsa da wancan? Akwai bambanci? Amma idan ₦10 na tana nan, zan iya juya ta, za ta iya samar min, tun da ya ce kai ka ce sai sati ne, zan juya ta, za ta zama to min ₦15 a harkar kasuwanci na. Ya halatta ko bai halatta ba? Ni a wannan gefen. Amma tun da na baka ne, ai ka san ka taka min burki ne da wannan ainihin ne. To tun da wannan burkin da ka taka min ɗin nan ƙara maka ₦5, sai ya halarta mu? Wannan haramun ne, haramun ne har zuwa ran tashin alkiyama. Har yanzu ni ina kan wannan bakana, kuma ina da tabbacin cewa wannan riba ne. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani cinikin da zai jawo, ko kuma wani, ai albin da Annabi ya ce duk wani rancen da zai jawo ma amfani haramun ne. Duk wani rance da zaka bayar wanda zai jawo ma amfani, shi wannan sunan rancen haramun, shine riba. Wannan abin da ya zamanto suke mu'amala ce da riba. Ko mutum sun yi yarjejeniya ba wajen magana illa an takuna tijaratan, aka ce tijaratan kasuwanci ne. Kasuwanci ko kowa ya ziga sani, ka bayar da wani abu ne a baka me? A baka wani abu. Wannan shine an taradin minkum, ta hanyar riba, ba da riba, ba maganar wannan riba ba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Sai mas'ala ta biyu, mas'alarsa ta farko, a ce ma sa ₦10 za mu baka ₦20. Ya matsayinsa shi kuma? Ba ni ₦10 in baka ₦20, ya matsayinsa? Tambaya ne na majalisin Ibn al-Qayyim. Eh? Kyauta ne? To me yasa ba za ka bani kyautan ba sai na baka? Ba fa wannan yana ciki kenan? Eh.
Wannan cutar da suke yi a lokacin suna ba ba ne.
Bonanza.
In dai za ka amfani da layi
Eh.
in dai za ka sa ₦100 sun baka.
Eh. Eh.
Sai in gidan wannan wannan da suke yi kafin in ya sa ko
Eh. Eh.
Eh.
In suka sa kamar system in ka sa ₦100
Eh.
Ba za su taɓa ɗarin ka ba, sai 200n da suka baka.
Shi ɗin ne dama, shi ne dama ake tattauna a kan shi. Eh, a matsayin shi.
Eh, shi ɗin ne.
Eh, shi ne. Ya matsayin sa yake? Eh, faddal. Wa alaikum salam. Sun ce a saka ba su baka ba. Kare. To yanzu abin da ya zamanto yake akwai shine, akwai wani abu ne da ya zamanto suke mutum yake shi shiga ko kuma su layi, ai ba dukan layi ne suke ba ko ba dukan lokaci suke ba. Akwai abin dubawa a ciki. Wato sukan ce sa saboda kiran kasuwa mai sun ware wani fasanta saboda riban da suka yi su ba mutane kyauta na wannan airtime din, su ce to amma kuma sai ya zamanto ba dukkan network ba ne. Kamar in kana amfani da wannan network din, idan suka baka wannan, to wannan kuɗin zai tafi ne a cikin kiran da kake yi ma kowane network ko kuma sai wannan network din. To yanzu abin da ya zamanto yake akwai wannan amsa tambaya din gaba ɗayanmu ne, ina so mu je mu yi bincike shin yaya ainihin wannan abin yake, mu yi bincike bi dukka dan kar mu zamanto majalisar yancin rubus kawai ka zo ka ne ka ji kawai a yanka maka kaza a fige, bayan an fige a fede, bayan an fede a cire maka komai da komai a dafa ma kawai sai ka ci. Ina fata mun gane. Saboda haka mu je mu binciko mu ga shin yaya ake caca ko menene caca. Wannan abin yayi kama da caca? In yayi kama ta ina suka yi kama? Wannan abin kyauta ne? Ya ake kyauta? In yayi kama da kyauta, wannan me yake nan shi sai ina suka haɗu? In bai kama da kyauta ba, shi me ainihin abin yake? Ina fata mun gane. Wannan majalisi ne na ainihin ɗaliban ilimi, saboda haka gaskiya ɗalibai a tashi a je a nemo zuwa ranar da zai zamanto za mu sake dawowa a wannan majalisi na ranar Laraba, kowa ya zo shi da abin da ya zamanto ya bincika. Amma abin da yake buƙata shine mutum kar ya zo shi ce a na yi tunani, ba tunaninka muke buƙata ba. A yi bincike, mu naƙashi abin ilmiyan, mu naƙasha shi da ilimi, kada tunaninka da sauran abubuwa. In ya kai matsayin ma har za ka je ko da kamfanin waya ne, ka je ka tattauna da su, ka ji abin yadda yake akwai don ka ƙara ilimi, yana da kyau. Ina fata mun gane, ina fata mun fahimta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Akwai tambayar ɗan uwa Malam Abdullahi da ya zamanto shi ma ya zamanto kwantai a dangane da maganan zakka na gona, wai nisabin sa nawa ne? Saboda kun san ko menene akwai nisabi da ya zamanto shari'a ya sanya. Nisabin akuyoyi sai sun kai kaza kafin a cire musu zakka, shanu sai sun kai gwargwadon kaza kan a cire musu zakka, sannan raƙuma sai sun kai gwargwadon kaza kan a cire musu zakka. Raƙuma suna farawa zakkansu daga guda 5 ne ake cirewa in sun shekara a cire akuya. Ina fata mun gane. Sannan shanu sai sun kai guda 30, awaki ko tumaki sai sun kai guda 40. Zakkan kuɗi sai ya kai ainihin zinare, sai ya kai zinare 20, sannan kuma in azurfa ne sai ya kai 200. Shi ne nisabinsa. An gwargwaje zinaren nan, an gwargwaje ainihin shi azurfan nan, 200 nan da kuma 20 ɗin nan da kuɗinmu na naira muna da shi a abin nan. Ina ga koda jikin can ma aka duba za a same shi. An kuma gwargwaje shi ma, to a sai kenan na hatsi ma akwai gwargwaje shi. Game da maganan dami ɗaya a cikin dami 10, sai ka ce a'a ba haka ba ne. Dama a ka'ida shine sai an caske, an cire ainihin ƙaiƙayi, an cire zangarniya, an mai da shi tsaba yadda za a iya zuwa a je a sarrafa shi, a mai da shi abinci. To sai aka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu zakka cikin kayan amfanin gona sai amfanin gonan ya kai wusuki 5. Wusuki 5, to shine muka ce a je a binciko wusuki 5. Ban san ba ko akwai wasu wanda yake bayan kamar ɗaliban Ibn al-Qayyim sun dai sun yi wannan assignment.
To ban san sauran ɗaliban na majalisi na Ibn Qayyim kuma ko su akwai wanda yi ba. Ya gwada babu wanda yake. Kuma gashi muna noma, in ba ma noma muna cin amfanin noma, muna da makwabta masu noma. To ya kamata ya zama to a ce ko in an irin wannan ƙoƙarin a dinga yi ga baki ɗaya mu haɗu saboda mu dinga ƙara ma juna ilimi. Babu wani wanda ya zama to za a ce shine yafi kowa ilimi yanzu ko a tsakaninmu nan. Muna amfanin juna ne da ainihin wato ilimin da yake tsakaninmu. Ko da na ga ɗan uwa na ɗaga hannu a ɗazu ko? Wa alaikum salam.